Muna bai kamata a ce mu kutso cikin gidan mutum ba kawai mu yi ta wa'azi, shi ma ba mu ji wa'azinsa ba. Mun daɗe ba mu ji kalmomi na albarka na alheri ba daga wannan malamin. Ko da muka shigo cikin gidan shugaban majalisar malamai, wasu ku sun ji sautin sa yana ta bada karatu. A gajiye yake, amma ni ba zan yi hankuri ba sai ya hau wannan mimbari. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Shagari Local Government, kuma shugaban kwamitin zakka da waƙafi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Imam Sheikh Muhammadu Abubakar Shagari. Tare da shi akwai ɗan
إذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa musulmi, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko na halartar wannan bagire domin wato gabatar da walima da kuma faɗakarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladar da a ciki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa alheri cikin wannan aure da aka ƙulla. Ladar da Allah Maɗaukakin Sarki yake baiwa waɗanda sun ka samu wannan ni'ima ta aure sun ka gayyaci walima, to muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗanga ma'aurata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan ladat. Malumanmu waɗanda an ka gayyato su duk da irin yanayin da ake ciki, wato na sanyin hunturu da iska, sun ka karɓa sun ka zo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ladar da a ciki Allah shi ba su, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowane su zuwa gida lafiya lau. Dr. Yunus, muna biyar ka bashi. Ruwan malamai na jiha kajiya, mun so baya ga wa'azin da Dr. Dingyadi ya yi, to muna son shi ma ya miƙa ƙawaye wa'azi sosai, amma kuma cikin ikon Allah ya tashi da majina. In banda ma Allah ya sa jajirtacce ne, Gaskiya da ba zai iya gudanar da wannan wa'azin ba, amma saboda mutum ne mai himman gaske, amma duk da haka ya haƙura ya zo ya tsaya ya gabatar da gwargwado. Kuma fa ba shi ya ce a sauke shi ba, mu ne ce a jidda shi, saboda mun san in ba sauke shi mun kai ba, ba zai sauka ba, sai dai a kai gama ba a je muryarsa gaba ɗai. Da haka muna biyar ka bashi, insha Allah kana warkewa za mu kira ka, ko nan garin ko mu kai ka can headquarter na ƙaramar hukuma gaba ɗai. Amma sai an yi ma farfesu lokacin.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki shi saka ma da alheri.
Amin.
Bayan haka, mai girma ango da kuma first lady, mai girma ango Rilwan Shehu da first lady Malama Aisha, muna taya ku murna, muna muku addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa alheri a cikin wannan haɗuwa taku.
Amin.
Allah haɗa arzukanku.
Amin.
Allah ya sa a ce gwammama da an kai. Allah ba da zuriya ba. Amma ku sani, yanzu an ka fara, yanzu kun saka ƙafa a wani layi, babban layi. Kar ku ɗauki cewa tun da ku yi arme buƙata ta biya. A'a, aiki ne babba. Kun naɗa gawo an aza maku. Yanzu abin da ake sa rai, insha Allahu, da ikon Allah da yardarsa, za a samu ƙaruwa na haihuwa. Abin nan da za a haifa zai zo ne tare da wani haƙƙi mai girma wanda Allah ya ɗora muku. Abin nan da za ku haifa to nauyi ne wanda idan kun tsare, kun kiyaye da wannan haƙƙi da Allah ɗora muku, to insha Allahu zai zan sanadin tsira gare ku. Idan kun kai saku-saku da wannan nauyin da Allah aza muku, to gaskiya wannan ina ya zama sanadiyar halaka. Ba da nisa ba yanzu Dr. Dingyadi yake magana, ya jawo ayar Ƙur'ani inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Mai girma ango, Allah ya ce a faɗa maka da kai da amaryarka cewa ka tashi tsaye lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku haihuwa. To wannan abin nan da kun ka haifa yana iya zama sanadin shiga kuta. Ko da ka tsayar da sallah da kai da amaryarka first lady, ko da kun yi azumi, ko da kun yi sauran ayyuka, to idan kun kai sakaci da wannan janibi, wannan gefe, to ba an ba ku yi hattara ba za a ce muku 'yan wuta, sai in Allah ya lulluɓe ku da rahamarsa. Allah ce a faɗa muku cewa ku kare kanku, ku yi makanku tsari, ku yi makanku garkuwa Daga wata wuta da Allah ya tanaje ta. Wannan wuta wato za a saka waɗannan da sun kai sakaci, suka bar iyalansu sun ka lalace. Mai girma ango, ya zamanto ba ka karantar da matarka, ka barta da jahilci. Matarka Allah ya ba ku haihuwa, ya zan ba ta san yadda za ta yi tarbiyyar ɗiya ba, ku bar ɗiyan su lalace. To wannan yana zama sanadiyyar shiga wuta, wadda Allah maɗaukakin sarki ya ce makamashin wutat mutane ne da duwatsu. Allah shi kare mu. Mai girma ango, ka yi ƙoƙari ka kusanci makaranta, ko dai kina san kana da iya ƙoƙari, to ka ƙara. Haka sauran abokanka waɗanda sun ka riga ka aure da waɗanda suke bisa hanya, su sani wa cewa aure ba abu ne ɗaya za a yi don a ji daɗi ba. A sani akwai haƙƙi, haƙƙi kuma mai girma, wato kulawa da haƙƙin aure. Matarka wadda ka auro ta sati guda da ya wuce, wanda aka sa ya yi huɗubar ɗaurin auren nan, sai da ya ambata a wurin ɗaurin aure ya ce haƙƙi na ciyarwa, na shayarwa, suturtarsuwa, biyan buƙata, wurin zama, kula da hankali, koyar da addini, duk waɗannan haƙoƙa nata da a bisa ga wuyan uwayenta waɗannan haƙoƙin suke. To idan baka halarci ɗaurin auren ba, wakilinka an ce ya faɗa maka waɗannan haƙoƙa suna bisa ga wuyanka. To cikin waɗannan haƙoƙa duka, haƙƙe mafi muhimmanci, to ka kula da addininta. Lokacin da ka tashi yin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka, maza idan sun tashi yin aure sukan yi aure ne su dibi ɗaya abu huɗu. Wani iya tayi zai dibi mace kyakkyawa, jiki ne na rawa, akwai addini babu addini, shi dai tun da ya gane ta fara hanci habbaka shi ya samu. Wani iya tashi aure baya dibin komai, iya yaya gidansu. In irin mutanenmu ne na ƙauye, akwai shanu, uwayenta na da shanu, suna da bisashe, ruhininsu cike. In haka ne to sai ya shiga, wato zai aure ta domin samu. Wancan iya tashi shi zai yi auren, abinda zai bincika girman gida, yar babban gida ce, yar sarauta ce, wace iri ta, mai dai daraja, mai mukami, nan zai haruru ya fada. Wani mai hankali, mai ladabi, mai mutunci, mai son Allah da addinin Allah, shi ko sai ya diba ga wacce ce adda addini. Idan an ka nuna masa ya jaraba ga lalle tana da addini, to ce annabi ce to kai ma ka ta san wurin. Tunda har Allah umurci namiji in zai aure to ya zaɓi mai addini, mace mai addini. To ashe kenan yana nuna mana karantar da addini ga 'ya mace ya yi komi muhimmanci. Duk wahalar da za ka yi, malam ango, duk wahalar da za ka yi kashi 100, idan ka karantar da matarka ilimin addini, to in Allah ya so ilimin nan na addini da ka karantar da ita zai kwashe maka 50 ko 60 na wahala. Idan ka auro wadda take jahila, Sannan ka bari ba ka karantar da ita addini, kai ba ka kai ta makaranta ba, baka da lokacin karantar da ita, kuma ka ƙyale ta da jahilci, to babu shakka ka wahar da kanka. Soyayyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla tsakanin miji da mata, kai ka ɓata wannan soyayyar. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa min ayatihi
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya ambaci ni'ima, ni'ima babba wanda ya yi zuwa ga waton ma'aurata, yayin da Allah maɗaukin sarki ya ambaci wannan ya zamo aya gare mu, ya za abin lura, abin kulawa gare mu, na irin soyayyar da Allah ya sa tsakanin miji da mata. Wannan abun ga hili yake, bayyane yake. Amma idan ba kiyaye da haƙoƙa na aure ba, to ta wannan soyayyar waton takan juye ta koma mi, ta koma ƙiyayya. Ta hali a'a ya zamo ka zan hutsun namiji. Ka san hutsun namiji, hura haki, shine wanda duk lokacin da ya shigo gida, shi buƙata ta da ya shigo gida a yi cet, in yara suna wasa su jaye. Wani tun bakin garka yake ware gyara murya, ya ware nuna cewa a hasan cewa ga zaki nan shigowa, kowa ya kama kai ne. Ya tunku da wancan, ya bugi wannan, ya banke wancan. Da ya shigo gida, ina abinci, ina hurar da na ce a dama? Babu sallama. Wanda abu na farko wanda ya kamata ka yi in za ka shiga gida, ka yi mai iyalinka sallama. Babu sallama, kawai sai ka faɗo gida, kana waɗowa, ina hurar da na ce a dama, ko ina abu kaza da na ce a yi? Mai gida gashi. Da ya ɗanɗana ce babu suga, babu nono, babu gishiri, babu kaza. To kaga da wannan to za ka jawo ƙiyayya. Soyayyar da Allah maɗaukakin sarki ya yi tsakanin ma'aurata, kai ka lalata wannan soyayyar, ka mai su a ƙiyayya. Yau da gobe za ka ja tsangwama da ƙiyayya a cikin zuciyar matarka zuwa gare ka, sai a waye gari ya zan ba ta ƙaunar jin maga kanan tahe. Duk da cewa kana Legas ko Abuja, ka yi wata 2 ko 3, radda ka bugo ka ce ga kanan tahe, sai ta takura, domin ta san ba ta da shakat, saboda za ka zo ka ci gaba da hitina da tsangwamar da ka saba. Kamin ka yi ta ka koma gida, ka koma mabiɗa, bayan ka taho kowa ya gaji da kai. To kada ka yi haka nan, ka zan mai kyawawan halaye, ka zan mai ɗaukan ɗawainiyar da Allah maɗaukin sarki ya aza maka, ka kula da iyalinka, cinsu da shansu ba shi ɗaya an ka aza maka ba, ka yi musu tarbiyya, ka karantar da su addini. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da an ka waton aza maka, da kai da sauran abokaninka waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sa suna fita zuwa biɗa. To gada biɗar kuɗi ɗaya ya ɗauke muku hankali. Duk lokacin da kun ka ta biɗa, to ku samu masallaci ko wata halaka ta mutanen kirki masu karantar da sunna ku riƙa halarta. Kada ya zan biɗar kuɗi ɗaya gaba gare ku, da kun tahi Abuja Ko Legas ko Naija wajen biɗa, biɗar daga fitarta haɗuwarta, neman ilimin addini bai da rabo cikinku, to kada ku yi wannan. Ka tabbatar da cewa wannan nauyi da a bisa ga wuyanka, matan nan wa dole ne ka karantar da ita, kuma za a samu ɗiya, waɗannan ɗiyan to haƙƙin suna bisa ga wuyanka na ka koya musu tarbiyya. To ta yaya za ka yi ka koya musu kai baka da tarbiyya? Ta yaya za ka yi ka karantar da su addini kai baka san addinin ba? Ta yaya za a koya musu sallah kai baka iya ba? Don haka nan matasa masu tahiya biɗa, to don Allah ku riƙa kusantar makaranta, ku samu lokaci musamman tsakanin magariba da isha'i. Masallatayyanmu na manya-manyan birane za ku ga tsakanin magariba da isha'i ana ribantar wannan lokaci a yi karatu na addini. To ku riƙa zuwa ana wannan karatun, za ku samu wayewa, za ku samu ƙaruwa. Da yake dama ba wa'azi aka ce in yi ba, in gabatar da wasu kalmomi. To waɗannan kalmomi muna sa rai Allah maɗaukin sarki zai karɓa kuma ya sa mu yi bisa dace, ya karɓa muna. Kuma muna ƙara kira ga shugaba, wato na wannan ƙungiya na wannan gari, Alhaji Modi Lela, da cewa da Allah yadda sun ka tashi ana ta karatu garin ga, musamman wannan masallaci da muke, to da Allah a sake jaddadawa, don na samu labarin abin ya ɗaya sanyi-sanyi. To da Allah a tashi tsaye a rayar da wannan karantarwa. Babu shakka garin gana cikin garuruwan da muke alfahari da su a wajen karatun addini. Duk mai wucewa nan ya sani. Saboda haka gada a bari wannan abu ya lalace, a haɗa kai a gabatar da abubuwa. Allah maɗaukin sarki ya saka da alheri. Assalamu alaikum.